Yawan bidi'a a cikin al'umma yana sa saɓani ya yawaita, saboda kowa yana ganin zai iya kare abin da yake kai, ko da hujja ko ba hujja, zai iya kisa a kai. To kun ga ba za a zauna lafiya ba kenan. Dole ne ku ashe jama'a a tashi tsaye, a koma wato tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi addini irin nasa. A nan ne za a samu haɗin kai. Annabi ko sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa wala tabaghadu, kada ku ƙiƙi juna, ku daina ƙiyayya tsakanin junanku. Sannan kuma babban sababin da ke jawo irin waɗannan abubuwa, kamar da muka ambata, nisa daga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abubuwan har yanzu da suke sabbaba ƙiyayyar juna shine wato zagayewa duniya da cincirundo da tsere akan duniya, akan matsayi na duniya, akan kuɗi, akan al'amuran dai da suke farkonsu da ƙarshensu shine wannan duniya. A nan suka faru kuma a nan za su ƙare, amma a kansu muke kashe kanmu, a kansu muke faɗace-faɗace. Manzan Allah sallallahu alaihi yana cewa mal faqru aksha alaikum, yace wallahi ba talauci nake tsorace muku ba, walakin abin da nake tsorace muku, akhsha an tubsata alaikum ad-dunya, ina tsoron a shimfiɗa muku duniya a tsakaninku, ya zama cewa ba ku da abin tsere sai duniya, sai ta zo ya zama cewa ta zama sababin halaka ku irin yadda aka halaka mutanen da suka zo gabaninku. Don haka a ji tsoron Allah, kar ya zama duniya ita ce sababi da zai jawo waɗannan wato saɓani a tsakaninmu. Daga cikin sabubban har yanzu da suke jawo saɓani da ƙiyayyar juna, aikata saɓan Allah. Saɓan Allah ya zama ado a gun mutane. Samari ba abin da ya zame su sai zinace-zinacensu. An daina sallah, an daina komai, kowa abin da ya ga dama yake yi. Daga kayi masa magana a ji tsoron Allah, to ba shi da maƙiyi irinka. Alhali kai ne kake so ya mutu ya shiga aljanna, amma shi yana ganin ba shi da abin da ya tsana irinka saboda ka hana shi jin daɗinsa. Kun ga ko wannan dole ya haifar da ƙiyayyar juna da saɓani a tsakanin juna. Daga cikin sababin wannan saɓani da kuma ƙiyayyar juna har yanzu, zulmun nasi, zalunci, zaluntar mutane da kuma keta haddinsu da shiga haƙoƙinsu da hana su ‘yancinsu na a matsayinsu na ‘yan adam musulmi masu damar tasarrufi. A zalunci wannan ko akan dukiyarsa a ƙwace masa, ko a zalunci wannan akan jininsa, ko kuma akan mutuncinsa. Duk wannan yana cikin sababin ƙiyayyar juna.